To yau ko ni ko ke, sai ɗaya daga cikin mu ya bar cikin gidan nan.
Ha? Me ke faruwa ne? Ina ta jin hayaniya.
Dama kai nake jira. Yau ko ni ko mahaifiyarka, sai ɗaya daga cikin mu ya bar gidan nan.
Wani abin ta sake maki ne?
Yo, in ba ni mahaukaciya ce, in ba ta yi man wani abin ba na zo nan in taɓa ɓatu? Mahaukaciya ce ni?
Ya me yake faruwa ne? Hayaniyan me nake ji? Mama, me yake faruwa ne?
Wallahi ni ma dai na zo na iske su, mama ce ta sake mata laifi.
Mama ta mata laifi kuma kamar ya? Dama mama za ta mata laifi ko dai ita ce ta mama laifi? Ban gane me ya faru.
Mama, dan Allah me kika mata?
To ni ya za a yi sani?
Allah dakata. Yanzu me kike so aiki na?
Yanzu so nake ka zaɓa, ko ni ko mahaifiyarka, mutum ɗaya ne kaɗai zai zanna a cikin gidan nan.
Shikenan, yanzu in ta tafi ta bar gidan nan, shikenan hankalinki ya kwanta?
Ƙwarai kuwa.
Ke ma mama ce, wallahi kin cika matsala da yawa wallahi. An bani amana yarinya, amma sai uzura mata kuke, kuna bata mata rai, dan Allah ba. Dan haka gaskiya kawai mama, yau za ku bar gidan nan gaskiya. Ha.
Ahmad. Ni fa mahaifiyarka ce.
Wai kana cikin hankalinka kuwa? Yaya, kana cikin hankalinka? Ka san me kake faɗi? Mahaifiyar mu ce fa kake cewa wai za ta bar gidanka.
Kai, da Allah dakata malam. Kai za ka ban umarni ko ni zan baka umarni?
Okay, za ka fifita.
Da Allah malam dakata. Ya za ka zo ka dinga min shouting, kana min hayaniya? An ma yarinya laifi kuma ka zo kai ma kana nema ka ruda ta da hayaniya. Haba.
To gaskiya wannan magana in dai nan ɓangaren ne, sai dai a aje girma a gefe. Bayan da za a yi gabana ina ji ina gani ka ce mutuncin mahaifiyar.
Aliyu, da Allah zo ka ji. A zo sai wani hayaniya kake ma, an ma yarinya laifi, ita da ya kamata a ma wannan. Yawa, da Allah ka samu 50K, da Allah ka ba su mama su je can, ba nan cikin unguwa ba, can ƙasa akwai gidaje da ake bada haya, da Allah sai ku samu ku yi.
Suwaye za a ba 50,000 su kama?
Kai da mama mana, ko gidanka ne? Ban so wannan matsalolin kullum suna faruwa, kullum ai ta abu ɗaya. Kwara ku tafi ku tattara ku bar gidan. In kuka bar mata gidan, ta ce ku mata laifi. Eh, da Allah Aliyu, ka samu ₦50,000 ka ba su je da Allah. Mama, in kun je kun kama gidan, insha Allah zuwa anjima.
Allah bai daman da yake akwai kashi na jikina ko a basu.
Eh, ba su da Allah, ba su.
Gaskiya duniya ta zo ƙarshe. Wato mahaifiyarka za a ba 50,000 ta je ta kama haya. A ban mu a ba matarka.
An shi da Allah.
Ko yanzu mahaifiyarka za ka ba wa 50,000 ta je ta kama gida?
Kana da matsala wallahi. Da Allah sa ba na son dogon bayani, an shi da Allah. Babe, mu je ciki.
Mama, mu je mama.
Mu je da Allah.
Kaga. A kuɗin ku nan. Kwashe kuɗin ku, mun fi ƙarfin wannan kuɗin ni da mahaifiyata. Kuma ka sa barka daga yau kai ba yayana ba ne ba. Za mu san yadda za mu yi, Allah ba zai hada mu yanda za mu yi ba. Wannan tsiya ce, wannan ma duk gidan da duk abin da ka mallaka a duniya ka sa maranka tsiya ce, ba arziki ba ne ba. In ka mutu a tai a rufe. A tai a rufe ka da shi.
Babe, kin ga tsiya ko? Shi fa sai sa talaka, na gaya miki, dole talaka da taurin kai. Can sai su zai ga da Allah mu je ba. Je ba da Allah. Awa. Kai kuma na ka tsaya kana kallo na, ba kuɗi kake tara ba, kai ma za ka ɓata mare. Talaka ba gaban ka mana.
Gaskiya mai gida, ba taɓa tunanin kai jahili ba ne ba sai yau. In banda jahilci, uwa ka mahaifiyar kake ma irin wannan wulakancin. Gaskiya ni ma na ba aiki daga gidan kawo. Ba taɓa sanin jahili ba ne kai wallahi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya na gaya maki, babbancin talauci da hauka kaɗan ne. Wallahi na gaya maki, talaka shi talakan ne. Gaskiya ne, mu je wannan kuɗin, bari wasu sun zo su tara su.